Assalamu alaikum, sunana Sira Ahmad Keke. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da ake kunna kwamfuta da kuma hanyoyin da ake kashe ta. Kamar yadda kuke gani, wannan kwamfutar ita ce ake kira laptop, bi ma'ana PC kenan. Ita ce za ga ana sa ta a cikin jaka. Sannan kuma akwai desktop. Desktop ita ce ake amfani da ita a office ko kuma a wajen sai da kayayyaki, ita ce mai kama da TV kenan. To ita in dai laptop ce aka ce ka kunna, za ka yi la'akari da ina makunnin yake. Kamar yadda kuke gani, wannan za ga wajen makunna, ga nan wajen madanni haka. To shine wajen kunna, wata kuma za ka gan shi a tsakiya, wata kuma a nan gefe. To ya danganta, a nan da za ka samu wajen kunnawar, ko kuma wata kuma a gefe nan ma, idan irin tsofi ne haka za ga waɗansu a gefe gefen za ka gansu wajen kunnawar. To amma mafi yawanci dai sun fi zuwa madannan, ko in ce wajen kunnawa a nan wajejen. To a nan za ka yi la'akari da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan ga wajen kunnawa nan. To abin da aka yi kawai, idan kana so ka kunna kwamfuta, kawai ɗan danna za ka yi kaɗan. Kana danna gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani, za ga ta kawo ma haka. Kamar yadda kuke gani, za ga ta kawo haske. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, sai ka ɗan jira ta kawo. Zan bari sai ta kawo sannan kuma mu ci gaba. Kana danna, ka ƙara danna ko ina, sai ka bari ta jira, ko in ce sai ka bari ta kawo gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani nan, gaba ɗaya ta kawo. To haka shine yadda ake kunna kwamfuta. Kowace kalar kwamfuta ce, kawai ɗan dannawa za ka yi. Kana dannawa wannan kwamfuta za ta kawo. To a kwamfuta da farko yanzu, idan kana so ka kashe kwamfuta, ya danganta da wani irin Windows ne. Idan kana amfani da Windows 7, ko in ce kwamfuta tana da Windows 7, idan kana so ka kashe shi ne za ka zo nan. Kana zuwa nan ƙarshen nan wajen inda cursor ɗin ne yake. To za ga wajen alamar nan. Shi wannan alamar Windows ne, da yake Windows 10 ne shi yasa ya nuno nan. Amma Windows 7 da Windows 10 mafi yawanci za gan shi wannan Windows ɗin tana ake kashewa. Sannan irin Windows 8 ko sauran Windows, za ka matso da cursor ɗin, wannan abin da yake yawo a jikin screen ɗin. Za ka matso da shi ka je ƙarshen nan. Kana zuwa ƙarshen nan ko kuma ƙarshen nan, za ga waɗansu abubuwa sun fito. Suna fitowa, ta nan ne za su baka dama ka kashe wannan kwamfutar. Bayan nan kuma akwai hanyoyin da za a yi shortcut, kamar yadda muka yi bayanin shortcut a baya, shine ka danna Control plus B misali, ko Control plus kaza, abin da za ka amfani da keyboard, kamar yadda mun yi muku bayani dai a kan keyboard kenan. To yanzu hanyar da zan bi shine zan nuna muku hanyar da ake kashewa ta shortcut, sannan kuma zan nuna muku hanyar da ake kashewa ta cikin Windows. Da farko yanzu misali, idan kana so ka kashe kwamfuta, ka fara yin refresh ɗinta. Refresh shine za ka yi amfani da mouse ɗinka ko kuma ka yi amfani da wannan abun. Shine dai kusan mouse ɗin. Duk inda ka yi haka da hannunka, na wannan hannun, in ka sa hannunka ka danne ka jajja shi, to za ga wannan cursor ɗin yana motsi, yana motsi. To sai ka janyo shi inda ba kowa, ko in ce inda ba komai a nan. Bayan ka janyo shi inda ba komai, za ga madannai guda biyu a nan. Akwai right click, akwai left click. Bi ma'ana ɓangaren hannun dama da kuma ɓangaren hannun hagu. Haka shi ma mouse ɗin wanda ake yawo da shi a desktop, ko in ce a babba gani mouse, kamar yadda muka yi bayani akan mouse, to shi ma akwai left click, akwai right click. To abin da aka yi, sai ka danna right click, bi ma'ana madannin ɓangaren hannun dama, sai ka danna su sau ɗaya. Kana danna za ka ta nuno ma wannan rubutun. Bayan ta nuno ma wannan rubutun, sai ka matso da cursor ɗin nan zuwa refresh ɗin nan, sai ka ɗan janyo ta, ka danna. Kana danna za ka ta yi refresh. To shi wannan refresh ɗin, ko da kana amfani da kwamfutar, za ka iya danna ka yi refresh ɗinta. To yanzu da farko idan kana so ka kashe kwamfutar shine da an baka ka kashe kwamfuta gaba ɗaya, abin da aka yi la'akari da shi shine aka amfani da wannan abin kamar da na yi muku bayani. To sai ka ɗan matso ka je da cursor ɗin. Shi cursor idan kana so ka yi motsi da shi, za ka danne nan, kana taɓawa sai ka danne. Idan kuma mouse ne, shi kuma kawai motsi za ka yi da mouse ɗin gaba ɗaya. Kana motsi da mouse ɗin gaba ɗaya, za ga wannan abin yana motsi. To shi kuma wannan a maimakon tunda ba mouse, za ka danne wajen, kana taɓawa ka danne, ka rinƙa motsi da shi haka. To idan kana motsi da shi, ka rinƙa janyowa inda kake so ya je. To sai ka danne, sai ka matso da shi zuwa nan. Da yake wannan Windows 10 ne, Windows 10 shi ne aka je nan da Windows 7. Shi ma Windows 8 ana zuwa nan, amma mafi yawanci shi za ka matso da shi zuwa nan ko zuwa nan, za ga waɗansu abubuwa sun fito. To bayan misali ka je, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa za ga ya nuno ma nan a Windows 10 kenan. Bayan ya nuno ma nan, sai ka nemo power. Kamar yadda kuke gani, za ga power a nan. To sai ka taɓa power. Bayan ka taɓa power, za ga abu guda uku: akwai sleep, akwai shutdown, sannan akwai restart. Bi ma'ana wannan sleep ɗin shine da ka taɓa ta za ta yi bacci. Sannan kuma wannan shutdown ɗin shine gaba ɗaya za ka kashe ta. Restart kuma Shine za ta kashe sannan kuma ta kunna da kanta. To yanzu misali, idan kana so ka kashe ta gaba ɗaya, kawai za ka taɓa shutdown ɗin nan. Idan kana so ka yi restarting ɗinta, za ka taɓa restart. Idan kuma kana so ta yi bacci zuwa wani lokaci, ka je ka dawo ba tare da ka ƙara kunna ta ba, kawai sai ka taɓa sleep ɗin nan. To kuma shi amfanin sleep ɗin nan, idan ka taɓa shi za ta yi bacci. Haka zalika idan ka rufe kwamfuta haka, ka rufe ta ka kunna, shi ma ta yi bacci kamar yadda kuke gani. Kawai sai dai ka taɓa wajen. In kana so ta yi bacci, kawai ka ja kwamfuta ka rufe, ko kuma ka taɓa wajen nan, kana taɓa za ta yi bacci, ko kuma ka danna sleep kamar yadda na muku bayani. Shi wannan sleep ɗin, in ka taɓa za ga sleep, ko kuma ka kwantar da kwamfuta ka rufe ta, ko kuma ka zo nan ka taɓa. Kana taɓa za ga duka ta yi bacci. To shi yasa ga wani lokacin aka ce mutum ya kashe kwamfuta, sai ya yi ƙoƙarin taɓa nan. To yana taɓawa, in dai kashewa ne, bacci za ta yi. To amfanin shi, ko ka taɓa ko ka danna ko kuma ka rufe ko kuma ka danna sleep, duka bata mutu ba gaba ɗaya, bacci ta yi kamar yadda kuke gani. To wannan su ne hanyoyin da ake sa kwamfuta sleep. To in kana so ka kashe ta, shine kawai zaka je ka taɓa wannan shutdown ɗin nan, wannan shutdown ɗin, wannan shutdown ɗin zaka taɓa. To hanyar shortcut shine, misali bayan ka zo ka taɓa nan ko ina, ba inda baka taɓa ko ina ba, misali kawai screen ɗin wayar ka taɓa wannan cursor ɗin, da shi zaka yi amfani, ko in ce shi zaka la'akari. Kawai sai ka danna Alt a keypad ɗinka, Alt, wannan Alt ɗin, sannan F4. Za ku ga F4 gashi nan, F4, akwai F1, 2, 3, 4. Kawai bayan ka danna Alt sai ka danna F4. Kana danna za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, kawai sai ka danna Enter. Kana danna Enter, to za ta mutu. Maimakon ka je can ka taɓa ka kashe ko kuma ka sata sleep ko ka restarting, kawai kana danna Alt F4 za ta nuno ma nan shutdown. Za ga shutdown a nan, kawai ka taɓa Enter. Kana danna Enter za ta mutu. Amma kuma idan sleep kake so ka taɓa, idan kuma sleep kake so ta yi, kawai sai ka zo da cursor ɗin daidai inda ka sa shutdown ɗin, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ta ƙara nuno ma irin abubuwan da ta nuno mana a nan, da sleep da shutdown da kuma restart. To idan sleep kake so ta yi, sai ka taɓa sleep ɗin, sai ka taɓa Enter. Idan kuma restart ne, shi ma nan sai ka danna, sai ka taɓa Enter. To misali in shutdown ne, kawai haka, bayan ka danna Alt F4, kawai sai ka danna Enter. To wannan su ne hanyoyi mafi sauƙi da ake kashe kwamfuta. Duk inda ma ka je, misali kana so ka nuna mutum ka ƙware wajen kashe kwamfuta, kawai za ka danna Alt F4, ba sai ka je ka shiga inda muka shiga ba ko kuma ka shiga Windows 7. Kawai kana danna Alt F4 za ka ta kawo ma. Idan ka danna bata kawo ma ba, maybe ka yi aiki da ita haka. Kaga kamar yadda kuke gani, na daddanna yanzu bata kawo mun ba. To sai ka yi refresh ɗinta kamar yadda na muku bayanin refresh. Bayan ka yi refresh ɗinta, sai ka danna Alt F4. Kana danna za ta kawo ma nan. Bayan nan kawai sai ka danna Enter. Wannan Enter ɗin, za ga an rubuta Enter a jikin keyboard, sai ka danna shi. Kada ka yi amfani wajen kashewa ka ce ka taɓa nan. In ka taɓa nan, sleep za ta yi kamar yadda muku bayani, ko ka taɓa nan ko ka rufe kwamfutar, ko kuma ka je nan ka taɓa sleep ko kuma sauransu. To wannan za ta baka dama, ko in ce za ta sleep ne, ba wai shutdown za ta yi ba. Saboda haka wannan hanyoyi za su baka dama, ko in ce ta haka ne ake kashe kwamfuta. Ta wannan hanyar shortcut shine ma ka fi ƙwarewa akan cewa duk wanda ya gani zai ce tabbas ka iya kwamfuta. Bayan ka danna Alt F4, kawai sai ka danna Enter. Kana danna Enter, za ka tana shutdown da kanta, shikenan ta mutu. To wannan hanyoyi su ne hanyar da ka iya kashe kwamfuta ba tare da ka sha wahala ba. Ku jiraye mu a darasi na gaba.